الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 3 ga watan Zulqa'ada a Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala haka ne daren biyu dai ko daren 2 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1442 daidai, wanda ya daidai da 11 ga watan 10 shekara ta 2021. Wannan kuma Allah da shine kaset na 739 daidai cikin jedangen karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Allah aka zarta mu karatun hadisan manzanka alaihi salatu wasalam da amfana da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya a Zaria, Kaduna State, Nigeria. Kamar kullum, ita Darul Hadith Salafiya makaranta ce da Malam Albani ya kafa a wannan gari na Zaria kadai don cimma manufofin da awarsa da yake ta salafiya. Muna fatan Allah ida nufi, shi kuma Malam Allah ji kanshi da rahama. A bakon koko a jiya mun kwana a babun radifi alal himari, babun da yake mana bayanin goyo akan jaki. Mun kan hadisi na farko, hadisin Qutaiba, wanda ke zahiri ne cewa lalle an ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi goyo akan wani jaki nasa wanda an mai shimfiɗa, an sa masa tsimma ko kuma yadi alal basirdin da aka hau jaki din. Sannan ya kawo mana hadisi na biyu, hadisin Anas, a hadisin Abdullahi, cewa manzon Allah sallama ranar da aka ci Maka da yaƙi ya zo akan abin hawansa tare da Usama a bayan wannan abin nan nasa, raƙumin nasa. Ina fatan fahimta. Wallahu musta'an. Malaci babu man akhadha bi rikabi wa nahwihi, babun da zai mana bayani game da falalar mutumin da ya kama akala ko kuma linzamin abin hawa da wani abu na kamancin haka na taimakon wani musulmi akan abin hawansa. Al-rikab a nan ma'anar shi shine al-lizam wal iqal, shine dan uwanka musulmi ya da doki zai zauna zai tsaya, sai ka dan kama shi haka. Yana ga cin karamci na al'adar Larabawa da suke yi. Kaman bature ne, in matar shi ya shiga mota, in yana so ya mutunta ta, shine mata mene ko haka ba, sai ya kewaya sai ya buɗe mata koma to ƙofa. To yanzu wannan ya kai mai mutunci kenan su a wajen su. Wannan al'adar su ce, kuma ba ka ce da me suke haka ba. Ina fatan fanci wani abu. To a balarabe in ya zo shine in kana da kima sai ya riƙe maka akala ka, sai ka saka mai dokin ko abin, sai ya je kama sai ya ɗaure shi a waje haka. To irin wannan akwai lada ko babu lada, akwai falala ko babu falala akan shine babu man akhadha bir rikabi, babu zai bayanin falalar wanda ya kama akala ko kuma linzami na abin hawa wa na hauhi da wani abu makamancin haka din wanda ba kama akala din ba, kaman tiya shi ya hau ko kuma da wasu abubuwa wanda aka taimake shi akan dabba din dai. Imam Bukhari ce ba qala haddathana Ishaqu qala akhbarna Abdurrazzaq qala akhbarna Ma'mar an Hammam an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa kulla yawmin tatlu fihi shams ya'dilu bayna ithnayn sadaqa ويعين الرجل على دابته فيحمل عليها أو يرفع عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وكل خطوة يخطوها إلى الصلاة صدقة، ويميط الأذى عن الطريق صدقة. إمام بخاري حدثنا إسحاق، مال إسحاق يا بام حديثي، قال حدثنا عبد الرزاق، يا عبد الرزاق يا بام حديثي، قال أخبرنا معمر، يا معمر يا بام حديثي، عن همام دغ همام، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، دغ أبو هريرة الله قال masa da yake cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa, dukkanin gabbai daga jikin mutane akwai sadaka akan waɗannan gabbai ɗin. Sulama lafazi ne da yake nuni zuwa ga gaba, wasu na cewa ɗan yatsa, amma abin da suke nufi shine da dukkan gaɓoɓi na ɗan adam da yake da su haka inda yake tankwarwa ana ke shi sulama, da jam'in shi da mufurdin shi da abu guda ɗaya ne. Ina fatan fahimta. To kowace gaba akwai sadaka a kanta na kullun da ake buƙata mai wannan gaba yayi. Ina za ka gano haka? Shine wani baya da shi. Ina fatan fa ita wannan sadaka tana representing din mene? Godiya ga Allah da ya ban maka naka lafiya. Ina fatan fahimta. To a kullun ana so wannan gaban namu mai sadaka gwargwadon adadin waɗannan ni'imomi da duk ƙwara ɗayan aka raba ka da ita. Ina fatan fahimta, an haifa ka samu matsala, ka samu naƙasu. Da za a cire maka nan ƙwara ɗayan da ɗan yatsan nan ƙwara biyu uku nan haka, in ka je taɗi wanda yake da nasu lafiya sai ka saka ko ba ka ba, sai ce ba kya gani ya fara zama kuturu koko, kuma kai in ba ya sa ba sai ka ringa ɓoyewa baka abin nan. Da haka jama'a ni'ima ce wannan. Shi kuma Allah a cikin da'abinsa yana so idan yi maka ka san yayi maka ka gode masa. Allah sa mutane suna fahimta wannan abu. To kowace gaba ni'ima ce a gare mu, sannan kuma akwai sadaka akan wannan gaba din. Kuma kamar da muka ji a wasu hadisan annabi ya ce gaɓoɓin guda 360 ne adadin kwanakin shekara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu yawmin tadlu alaihi shamsu, duk ran da aka ce rana ta fito to akwai sadaka akan wannan gaba din. Kullum ma'ana kullun kenan. Ya adilu bayna thnaini sadaka, yadda zai sadaka akwai hanyoyi da yawa, ba a ce sai ka ta ɗiba har sau 360 ba, akwai hanyoyi da yawa da za ka yi wannan godiya ga Allah ɗin maɗaukakin sarki. Kaga na farko malam ce ya adilu bayna thnaini sadaka, shi mutum musulmi ya adilu sai zan fa'il ɗin mahazufi taqdiruhu huwa man al muslim. Ina fatan fahimta. Ay ya adilul muslimu bayna thnaini sadaka, musulmi mumini ya je sulhu tsakanin masu rashin jituwa guda biyu, da wani da wani ba jituwa, in kai sulhun tasu to wannan sulhun shi ma za a rubuta maka sadaka, kai ɗaya kenan. Ina fatan fahimta. Sai annabi ke cewa wai inur rajula ala dabatihi, mutum ya taimaki wani mutum akan dabbarsa, abin hawansa. Sai mu ce yanzu har da mashin da mota kenan, ko ba haka ba? Fa yahmilu alaiha, shi ya samu ya ɗare kan wannan abin hawan nasa, aw yarfau alaiha mata'ahu, ko kuma ya hau yana son ya ɗauko wani abu yana kici-kicin sauka ya ɗauko, sai ya taimake shi ya ɗauka ya miƙa masa. Shi ma annabi ce sadaka, wannan sadaka ne. Jama'a na fata kun fahimci wannan abin. Yawwa, sai ce wal kalimatu tayyiba, kai kalma ma mai daɗi sadaka, ita ma sadaka ce. Ka faɗi kalma mai daɗi ga ɗan uwanka, ka faɗi kalma mai daɗi game da matarka, game da 'ya'yanka da abokan zamanka. Kalma mai daɗi aka ce, ba tasbihi ko wani abu ake so mai wahala ba. Ka ce madala na gode kawai, mutum maka ka ce na gode, shi ma sadaka ne. Kai mutum ya fito ka ce assalamu alaikum warahmatullah, an tashi lafiya, kalma ce mai daɗi, sadaka ce. Kun ga hanyoyin da yawa kenan, dan abin ya zo da umumi wal kalimatu tayyiba sadaka, da kalma ita ma sadaka ce. Wa kullu khutwatin yakhtuha ila sala sadaka, dukkan wani taku ɗaya da zai yi, khutwa steps haka da zai yi, wanda ɗaya zai taka ɗaya biyu uku haka zuwa masallaci sadaka, shi ma kowane takun ana ƙirga shi a matsayin mene? Sadaka ne. Wa yumitul adha an dariqi sadaka, ya kawar da abu mai cutarwa daga kan hanya, shi ma sadaka ne. Musulmi ya ga wata kwalba ko ya ga wata kusa ko wani dutse Ko ga an wani kaki ko an yi barin wani abu da mutane ba su daɗi ba sun kalla, ya gyara ka balantana ga kashi an tara a gefe ko wani abu haka, irin wani abu ya kawo da wannan abu ƙazanta mai cutarwa, shi ma za a rubuta masa sadaka ne wannan lamari din. Jama'a na fata an fahimci wannan hadisi din. To me mahallin shahid namu na hadisin? Eh, fa in rajula ala dabatihi. Ina fatan fahimta, ka taimaka dan uwanka akan daba, ka riƙe masa ya saka wannan, shi ma za a rubuta maka sadaka ne. Da haka wannan ɗabi'a ce wadda ke mai kyau. Kuma wannan hadisi gaskiyar magana daga cikin abin da ke misalta kyawawan halaye, irin kyawawan halayen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. A wata ruwa ma kun abu na mace ya ce innama adatul hasr, ma'ana tamkar annabi ba aiko shi komai ba sai completing din kyawun halaye. Shine da larabcin ke faɗa, ban san yadda zan fassara da wasu a fahimta ba. Kun fahimta? Innama bu'ithtu, kamar annabi ya cewa hasrul mawsufi ala sifatin, ma'ana an takaita, kamar an takaita aikin manzon Allah shine akan mene? Yayi bayanin kyawawan halaye, ya gina mutane akan kyawawan halaye sababbi da ya zo da su da kuma waɗanda already zo da mutane da waɗannan abubuwa ɗin. Da haka su kyawawan halaye ba wani abu ne ɗaya biyu ko za a lissafa maka ba, su ne ga suna suna da reshe daban-daban ga suna wannan dukansu akwai alama kyawun halaye. Kuma bar ku ji jama'a, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka tambaye shi menene yafi saurin kai mutane aljanna? Annabi ce ba abin da yafi kai mutane aljanna nan da nan da girma su irin kyawawan halaye. Kun ga kenan dan ina da aƙida mai kyau, to kuma na samu ɓangare guda ɗaya mafi girma kenan, dole kuma in fighting wajen samu mai kenan kuma don samu sauran abin zai completing imani na. Shi sa Allah cikin Shekul Islam Ibn Taymiyya da yake ƙwararren malami ne na aqidar salaf, da ya rubuta al-aqidatul wasitiyya, in wani suka kanta sun fahimta. Bayan ya gama sai mene? Sai biyo da irin waɗannan abubuwa ɗin, raddul mazalim, wane ne adalci, yin gaskiya da waɗannan abubuwa na kyawawan halaye, domin su ne cikamakin ita aƙida ɗin. Malam Nasiruddin Albani, na karanta amma ba zan iya gano inda ne wannan karatun matsala tashi ba, yake cewa da ya capitalizing duk da'awar shi ne akan maganar aƙida kawai, kira zuwa ga sunna. To sai daga baya sai fahimci, to da ya zo yana dirasa akan wannan hadisin sai ga to an baro shiri baya a rani fa, ashe ga wani abu mai muhimmanci shi da hankalin shi bai kai kan wannan abun ba. Innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Ina fatan fahimta. Don haka mutane suna buƙatar koyon kyawun halaye da kuma mu taushi zuciyarmu, mu tarbiyyanci kanmu akan kyawun halaye, saboda an waye gari mun tsinci kanmu a wata rayuwa jama'a wanda sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan abin da muka samu a tsarata min ilimi da muka samu iya da kakanni ya rushe shi ma. Yanzu ba magana ma a kawo waɗanda hadisai da Qur'ani suka zo ba a san su ba ne, a na sauran ma amintin ya zama matsala yanzu. Kullun lalacewa suke tarbiyya da kyawun halayen mutane suna ta tafiya ne kawai. Jama'a na fatan fahimci wani abu. Albani ce to dole ne a tashi a karatu, a karantar da aƙida, sannan a karantar da mutane kuma kyawawan halaye. Hadisai suna nan da yawa da ke banin kan mene? Kan kyawawan halaye. Daga cikin misalin su kun ga mene annabi ke faɗa? Kaga wane da wane ba sa jituwa, me aikin ka a ciki? Ziga ko sulhu? To wani muke mu yanzu? Ziga fa ake yanzu. Yanzu har mutum ne zai zo fa saboda ya ƙara haɗa ka da wani, sai ya zo da waya a munafiki, sai ya danna ta, sai ya zo kuna fiye, sai ya zo wani magana kai wata magana saboda je ƙara cewa ne kada ka ga mutum dai kawai, sai ya danna mai. Shi sa din da ka ji an rikici ana faɗa zan kama ka ji wani ce eh ai Allah sa ina da murya na ji an kawo muryawa ne ko kuma abin nan, sai zo danna watan gashi abin da ka ce akan wa ya ce kaza ya ce kaza. A cikin musulmi ake samu wannan ɗabi'a jama'a. Jama'a fa ba wai mi ta karatu mi ta haddace hadisai da ayu da hadisi ba shine fa karatu ba. Abin da fa karatu ke nufi shine fa aiki da shi fa. Iktida'ul ilm al'amal, abin da ilimi ke hukunta shine aiki. Me amfani tarin ilimin ka baka da shi? Allah ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi, masu jin tsoron Allah malamai su ne masu jin tsoron Allah. Ma'ana masu tsoron Allah, masu tsoron Allah to su ne mene?
Su ne malamai, su ne al'ulama. Don ka tara karatu ba tsoron Allah ba da amfani a wajenka. Don haka yana amfanin a environment ko kuma cikin al'ummar musulmi a ce ana sata maganan wani saboda a haɗa su da wani mu faɗa, saboda a ɓata wani a idon wani. Me amfanin wannan abin da musulmi suke? Bayan annabi cewa ta'dilu bayna ithnaini sadaqa, ka shiga tsakanin mutum biyu ka sulhunta tsakanin su sadaka ne. Ka rage faɗa, ka rage husuma da rashin fahimta ke ciki sadaka ne, ko da baka iya sulhunta su gaba ɗaya ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Sannan ku duba abin da annabi ya faɗa gaba ta gaba cewa ka taimaki ɗan uwanka ya sauka da akan hawansa ko ka cicciɗa shi ya hau. Ina fatan fahimta. Sadaka ne shi ma. Wani ya nuna mana me kenan? Shine tausayawa da rahama da ya kamata musulmi zama suna tsakaninsu a ciki, da rashin ɗagawa da jiji da kai. A cikin musulmi ne wani ke ganin fa in yi na salama fa kamar ya kaskanta ne. A cikin mu ake samun irin wannan fa, kamar kima shi ta rage. Shi ma'ana sai dai ire-iren shi 'yan masu nauyi, in an jinjina masu nauyi irin shi ne kawai zai wa sallama. A cikin musulmi ake samun wannan abun. Ballantana a ce makullin shi ya faɗi ya ɗauka ya miƙa mashi. What? Zai yiwu? Ina fatan fahimta. Ba zai wannan abun ba. Alhalin fa in yi wannan abun daraja ta ɗauka a gare shi, sannan kuma za a rubuta mai ladan wannan sadaka ɗin. Makullin shi ya faɗi, ha bisin zai zo kusa ka ɗauka ka miƙa mashi, wannan ba ƙasƙanci kai ba. Ina fatan fahimta. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa kyawawan magana su ma sadaka ne. Yanzu ka duba ba za a da tewa cikin musulmi ashar, zagi, maganin banza. Wa'annan fina-finan Hausa da ake ga suna ta cancanza mutane Hausa, suna cancanza mutane Hausa. Duk kalmomin da kake sun canza wajen 50% na Hausan mutane, ta koma mara ma'ana, ta koma ta batsa, ta koma ta rashin kunya da fitsara. Wanda duk abin da ka faɗa ana so kan gai kana lissafa ka san me za ka faɗa, ba ka zama ratata ba kawai shikenan. Duk bakin ka abin da fito kawai shi ka faɗa. Dole ka kalli me magana mai kyau wanda aka faɗa ɗan uwanka musulmi. Ina fatan fahimci wannan abu. Don haka mu kiyaye. Kuma yana da kyau duk sanda za mu yi wani abu mu ringa kallon waye ya samu mu haka ɗin, sai ka ji sauƙin aiki ɗin. Ina fatan fahimta. Dan uwanka yana buƙatar taimako, sai ka tuna annabi ne ce in taimake shi, akwai sadaka. To sai ka ji kai babu wani girman kai. Amma in ka tsaya ne can kaɗan, shaiɗan zai zo ziga ka. Ko wani bai ziga ka ba, shaiɗan zai maka kai ka amma dai zaka zubar da kanka kenan. Zai zo yi maka ziga in haka ne. Ina fatan kun fahimci wani abun. So in zaka wani kalma mai daɗi zaka faɗa wa mutane, kai ma ka faɗi, kai tunanin cewa manzon Allah ne ce wal kalimatu tayyiba sadaka. Ina fatan fahimta. Mataka ta kawo maka girki, malam Abu Qatada, an aje tire, an kawo ruwa, sai ka ce masha Allah, jazakillahu khairan. Ina fatan fahimta. Za ka samu lada ko ba ka samu ba? To in ka zama oga fa, ai kun san oga ko? In an zo an je kawai da ɗan ɓata rai kawai abin shaka nan. Tana da mai gida an dawo da ƙyar zai ansa. Wai shi oga ne. Ina fatan ban sha nan. Babu alkalimatu tayyiba kenan. Wallahi ta ci gayu ka ce ka amma kin kyau. Ina fatan fahimta. Kayan nan suna gaskiya, kayan nan sun muke kyau. To kalma ce tayyiba. Yaro ya zo, baba baban kaza kaza kaza, ga an bani assignment kaza, ba abin da kace kai tana ba kai yanzu da dawo ba ne. A'a, ina fatan fahimta. A assignment aka baka, masha Allah, to zauna can wajen bari in kaza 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 abin nan. Allah barakallahu fik. Duk kalma ce tayyiba, sadaka. Wani cikin magabata ya ce shi ya san baya da za a yi dama Farisawa da Ruma ba su musulunta ba. Aka ce ta ya? Ya ce saboda kuna mu'amala da su, su salaf, idan suka yi muku abu mai kyau kuna matsala ku ce barakallahu fihim. Ya ce to ya san ko addu'ar ku da kuke a kansu ba za ta wuce ba sai ta hau kansu. Allah sa kun gane abin. Wannan addu'o'in da suke muku, bawa ne ko kuma kafiri, ka ɗauke shi bobiyoyi, ya kawo maka ruwan zafi, ka kaza, ka ce masha Allah, barakallahu barakallahu fi, barakallahu fi. Ya ce to wannan na san addu'a sai ta hau kansu. Ya ce da haka yana da yaƙini a lokacin sai yankin ya zama na musulmi. Ya ce ba inda albarka ta faɗa irin mutum ya zama musulmi. Ina fatan fahimta. To a gidanka ka saba da barakallahu fi mana, Allah ma albarka da madadin tsinanne shege mara kunya fitsararre. Ina fatan fahimci wannan abun. Mu gyara gidajenmu da kalmomin da muke faɗa.
Wallahi wasu 'ya'yan da kake gani ko abin da iyayensu suka shuka ne suke girba wallahi. Shege ɗan iska tsinanne. Wai ɗan da ta haifa take cewa shege ɗan iska tsinanne. To me rage wannan yaro tsakani da Allah? Kuma uwar shi ce take faɗa mai wannan maganar. Ina ba eh? To sai bola ina ba dan haka gobe ya gallabe ta, ya gallabe mutanen anguwa don uwar ta tsine masa. Ba cewa muka kawai shine yaro ya ba daidai ba a ringa mai shafi ba mai ba haka ake nufi ba. Duk yanda zaki ki zama kina da control akan abin da ake faɗa akan ƴaƴanki da ƴaƴan wasu. Kuma wasu za ga cewa suna da control akan ƴaƴansu amma suna da sakin baki kan ƴaƴan wasu. Kula da wannan abin da kyau. Sai ga shi komai nashi yana kafa kafa da nashi, da an dan wani dan wani wani abu kace Allah ya kiyaye wannan tsinannin yaran da kaza da kaza, amma ba ta igawa nata ba. A wannan ba daidai ba ne shi ma, babu adalci a cikin wannan abun. Kuma wannan tsinuwa za ta iya bin wani yaran da ake tsinewa fa. In za ku tuna dabba ce aka tsine mata, annabi ya ce ba zai tafi da ita ba. Dabba annabi ya ce wannan tsine an tsine mata ba ta tawagar shi ba. Wal kalimatu tayyiba dai annabi ya ce mene? Sadaka. Da daɗa kalma sadaka ce. Na ce mu ringa tuna cewa muna aiki ne a samun muke na wanda ya sa shine mai gidan mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ya koya mana kai ce mu ringa yi. Duk sanda kake ibada ka saba ka za ka yi sauƙin ibada malam. Ko gajiya kai ka tuna annabi ya ce kai, Allah ne ce kai ga abin da aka yi, sai ka ji wallahi ta warware. Amma kai ta gafuli sai ka kai ka gaji kawai wannan. Na'am.
Na'am. Malam, ana ƙarin tambayi akan wannan.
Na'am.
Ko da yaushe aka zo magana game da makarimul akhlaq haka.
Na'am.
Watan nakan ɗan wajahantar da wata abin da mutane suke da shi game da ustazanmu.
Na'am.
Wanda muke ganin su a wani irin yanayi ma ɗan shaye-shaye da sauransu.
Na'am. Eh.
To ya kasance za ga mu da ya kamata mu riƙa nuna musu kyawawan ɗabi'u. To sai kasance ko sallama sai ka ga mutum maimakon ka mai wani abu da za ka jawo shi a hankali in ma nasiha ce ka mai. Mu kuma muna ganin mun zauna da malamin mu, alhamdulillah, malam Awwal Albani. Yana ɗaya daga cikin abin da muka sani daga gare shi, bai gudun irin waɗannan mutanen.
Amin.
Yana shiga cikin su kuma abubuwa ne da muka san cewa da yawa ya jawo wasu yau sun zama mutanen arziki, mutanen kirki, abin misali a cikin mu.
Na'am.
Sauransu.
To.
Wannan ma wani abu ne da ya kamata mutanen mu su riƙa dubawa. Hatta kafiran da suke rayuwar nan mun san bayan rasuwar malam da yawa waɗansu suna ta kuka da baƙin ciki ba don wani abu saboda kyawawan ɗabi'un da yake nuna musu da taimakon su da sauransu.
To, wannan abin da Malam Abu Qatada faɗa gaskiya ne. A cikin hadisin in ka haɗa ran hadisin akwai inda annabi ce wa amrun bi ma'rufin sadaka, shi ma wani munkarin sadaka ne, duk yana cikin wani lamari din. Ni kamar da shi Malam Abu Qatada yake faɗa wannan, na sha baku wannan labarin zamana a Fatakwal. Wanda suke biya karatu sun sha jin wannan magana, sha ba misali. Na zauna cikin 'yan daba, 'yan waye, 'yan koken, duk wani shegantakan mutum na san irin shi. Kuma haka na zauna cikin su ɗin kuma. Ina fatan fahimta, har ma nake cewa na fahimci ashe ba wani ba zai da ni ce na fahimci ashe ba 'yan iska ba ne. Mu ya ba ka fahimci wannan Hausa ba dan baka zauna ciki ba. Na ce na fahimci ba 'yan iska ba ne, kawai sakakku ne. Sakakku ne kawai, an sake sakaka haka kawai shikenan, ba wanda ke abin nan sai dai kyara tsakanin mutane da su. Ina fatan fahimta, systematically na canza su malam. Masallaci ne suka gina irin da haka dai aka dan warware haka dai, na malam da Allah ka zo kai mana wa'azi, an mana wa'azi. Na ga ya zan shiga cikin yan iska. To wurin da Allah ya kaddara za alkhairi zai bayyana, ni kaɗai na tuna cewa to wanzu nan a matsayin iska nake ce da su, ni kuma ban je neman su wa'azi ba. Anya ba su da haƙƙi za ta tsare ni a gaban Ubangiji ta su tambaye ni kuwa. Na shirya ce sa lokaci, suka ba lokaci, na je aka ga masallaci na yan kwamiti ga su, na ce to na rusa ku, kun yadda? Suka ce sun yadda. Na kuɗin asusun masallaci aka ce ga su ga, na ce to duk na rusa, sun yadda? Suka ce komai nake so an yadda. Saboda Malam Albani ya karantar da mu wani abu cewa in ka bari wasu ka dafa yan kwamitin nan suke lalata masallatai. Yan kwamiti da kake kallo musamman farin shiru dai kawai. Ina fata fahimta. Wallahi tallahi malam. Eh? Wallahi da yan kwamitin da yan matsala ne. Na rusa su gaba ɗaya. Bayan kwana biyu sai na zuba waɗansu sababbin yan kwamiti ɗin aka ci gaba da abin nan. Wallahi mutum Mutum zai zo maka kaman aljani, idanun shi jazir haka, bakin shi baki, yana abin ga bindiga aljihun shi malam, ga koken kuma malam. Amma ba ruwansa da Ustaz, ba ruwansa da ya malam. In kai ne kai musu iskanci, za ka ga iskanci dobul wallahi malam. Amma haka kun rage na shiga da musu karatu, in je in taru ana karatu, yan mutum biyu ku suna zuwa haka dai, na kai ya bana ganin ka masallaci. Wallahi malam, ya malam, idan fa ina fa bige ina ya malam yana layi. Ce to tsaya, ya aka yi? Sai ce ai kayan ne wallahi ba su yi sallah ba malam. Na ce ba su yi sallah? Eh, to shikenan, a je a wanke su. Ni na san abin da yake nufi, ina ba ta ban abin ko sai a wanke su. To gobe in ya gana taho, in na gangaro sai ga suna sai wannan nan, sai wannan wanda ba su je masallaci a kama gudu, ba bulala, ba zagi, ba komai. Sai ga wannan ne, wannan can, shikenan. Wani sai dauri in kartsa shi ce ya mala, ai dama wallahi yanzu nake shirin tafi. Ce to mu tafi. Ina ba ta fahimta. Kafin ka ce haka masallaci ya cika dam. Kafin ka ce haka shikenan, sai ga wannan gogaggen dan iskan wai ya koma shi ke wa'azi. Sai gaje ta wallahi tallahi kai wallahi ka je ka ji karatu, wallahi ni abin nan. Sai ga shi ma yana gaito waɗansu waɗanda suka san wannan abubuwan fa. Ka jarraba waɗannan da kuke cewa iskan gayin da suke fa malam. Nan da nan sai ga suna janyo mutane malai ga masallaci an cika. Nan da nan aka yi abin nan. Gashi na sa karatu safa, rana, yamma, 24 hour service ake a masallacin kowanne. Gashi nan haka na aje wannan, in ma bana nan akwai Malam Kabiru, akwai Malam Sabiu, akwai wanda su ne manyan ɗalibai, su ke ci gaba da waje kaza. Na ga ana cutar su in sun je kai kuɗi banki. In mun je da naira miliyan 5, sai a ce ai miliyan 5 ba 100,000 ba 5,000 ne, saboda ba su iya boko ba. Ina fatan fanda su kaya arewa. Na ce to na sani. Na ce na buɗe maths and English class, turanci da lissafi kawai ake koya masa a wajen. Ai fa na haddasa 'yan shi'a, tunda an ce za a koya turanci da lissafi da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙu daga ko ina, sai ga ana ƙuƙulu ana zuwa wannan darasin. Ni kuma da na gano haka bayan isha ake, sai in ja darasin bayan isha. Shi wani ba zai zo karatunmu ba, amma zai zo koyan turanci. To daga nan haka duka aka narke malam, shi kenan. Wannan da ɗakin shi kusa da mu sai ce shi ma ba a ƙara masallaci, wannan ya ba da masallaci. Wannan Benko sunan mai wajen, asalin wajen arne ne, shi ma ce to shi ruwan da duk za a yi alwala da mene, shi ma ya bar kyauta fi sabilillahi. Ga na shi filin a ɗiba a ƙara. Ina fatan fahimci wani abu. Ni wannan ra'ayi ne. Wasu da suka ga abin ya fara kankama, sai wasu manya suka ce malam ka daina wajen nan, ana kame ana kaza. An ce a kama da yan ƙwayana ne. Ina fatan fahimta. In ga maka kafin ka ce haka, wasu wani ya haddace izo 5, wani 7, wani ya kai 14. Shi sa na ce ban yi dan iska ba ne, amma na da sakakku ne. Saboda wancan da ya zo maka kamar aljani, sai ga bakin shi yana shafi, yana idan yana warke, yana warke, gan fes. Wani shi ne mai kula da masallaci, wani mai kula da butocin masallaci, malam mai kula da kaza, wani yan kwamitin kula da gawa, wanda duk da ke ana samun wani matsala. Shikenan ga mutane wallahi har yanzu suna na akan istiqama, ba su canza ba. Wasu ma da aka rushe mana masallacin aka yi kaza, kai dan adam, musulmi mu ne matsalar kanmu fa. Musulmi ne suka yi kutun kutun aka rusa wannan makarantar tawa. Musulmi suka yi kutun kutun aka je aka rusa. Lokacin ba Boko Haram suka ce mu yan Alƙa'ida ne, yan Usama ne. Aka je aka samu ta gwamna, aka samu wane ne da aka ci kusa, aka zo aka rushe wani abin. Musulmi sai suka bari na baro ina nan gida, sannan an ce kawai ga wasu giridoji an zo a rushe wajen. Alhalin daga ko ina a garin ana zuwa karatu wajen. Almuhimmu shine magana shine cewa babu shakka abin da baka da wayannan mutane da kake kallo, wasu babu shakka sallamamu ne, yan iska ne, sun yi taɓa wani laifin da ba za su gyaru ba, sun co saƙoƙin. Wasu kuma an sake su ne kawai babu kula. Da za a ɗan jawo su cikin hikima, sai ga Allah ya sa sun dawo kan hanya, ko kuma su daina, su rage ɓannar da suke. Kaga an cire nasara da suka rage ɓannar da suke. Kamar da ya ce haka malam ya ce wa 'yan kalara a Gombe, haka ya je ya ce ya dira cikinsu, ya je ce gani naku ne kaza kaza, ya zauna kafin ka ce haka magance matsalolinsu. Hakan nan 'yan wiwi da ke haɗuwa ƙarshen gadan nan ta Kubanni, haka ya ce yake dira ya faɗa cikinsu, ana shan wiwi da an gace ya malam ya malam a duk ƙunƙune wani tattaka haka dai haka dai, ya zauna ya masu wa'azi. Wallahi Wa'annan 'yan Niger Delta, 'yan men ɗin da kake kallon su, malam ya ce ya zauna cikin su sama da sati 2. Wani bai taɓa jin wani labarin wahala. Ya ce ya zauna, ya ce sai ya fahimci wa'annan wasu waɗanda aka fasatar ne kawai, aka harzuka, aka zalunta. Ya ce cikin sauƙi a kwana sati ɗaya za a magance matsalarsu. Da yawa irin wannan abin haka abin yake jama'a. Ina fatan fahimta. To kuma mu ɗinnan ustazai mu ne ya kamata mu samu guzurin iya yaɗa wani abun, dan gwamnatin Najeriya ba ruwanta da wani, ba ta da budget akan wannan abun. Sarkin Zazzau bai da budget akan wannan abun, sarkin Kano bai da budget akan wannan abun, duk ba wa'annan duk ba su da wannan abun. Ku ne kuka ce kun ji kun gani, sai kun gyara, sai kun taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aiki akan wannan al'umma. To ku ko za ku ci gaba da yin wannan abun. Ina fatan fahimta. Da haka mu ma mu gyara halayenmu. Amma ba ka da kyakkyawar ɗabi'a ka je ka wa'azi, ko an yarda da wa'azin kuma za ka zo ka jawo wa'azin naka laifi, a ringa zagin shi, a ce kaga albasa ba ta halin ruwa ba, Musa a baki Fir'auna a zuci. Allah samu mun fahimta. Haka wal kalimatu tayyiba sadaqa, daddada kalma sadaka ce. Wa kullu khatwatin yakhduha ila salati sadaqa, dukkan taku da mutum zai zuwa masallaci wannan ma sadaka ne. Kaga sai mun ga sa wannan cin aniyan mu. Wa yumitul adha an tariqi sadaqa, kau da kazanta daga kan hanya sadaka ne. Ina fatan fahimta. Ba wai kai ka je ka kai ba, ka kau da kazanta kan hanya sadaka ne. Ba ka tara bola a bakin hanya da mutane ke wucewa ba. Kofar gidanka ka sa a cikin gidanka mana ka fito abin ka ba ka tara bola ƙofar gida tana hawa titi mutane tsallakewa, kana cutar da musulmi ne wannan abu. Ko ka zo kai gin da zai blocking din wuraren musulmai, ga iyaka inda aka ɗiba naka sai ka wuce naka je ka faɗa na wasu, shi ma duk cin zane ba kai da aka ce kai haka din ma ka taimaka akan haka. Allah sa mu dace. Wannan dai shine ƙarshen wannan babi insha Allah ta'ala. Kamar da muka ce koran na tambayi Abraman Jani cewa ya bankaɗo mana lakcoci da muka ringa alƙawari zami daga ce akwai wannan maganar abin nan kyawawan halaye da tasirinsu da amfaninsu. Mun taɓa wannan alƙawarin ko dai tun a markaz ko kuma anan cewa za a yi wannan muhadara ɗin insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Imam Bukhari ce babu karahiyati safari bil masahifi ila ardil adu. Babun zai mana bayanin haramcin galiban salaf in suka ce karahiyya suna nufin mene? Alhurma. Kun fahimta ko? In sun ce karahiyya suna nufin ba makaruhi da ka sani kanin haram mu da ya sabu arna ba, amma sukan ce makaruhin kuma suna nufin makaruhi istilahi da muke amfani shi a yanzu din. Sai yake cewa babu karahiyatu safari bil masahifi, haka dai zuwa naku? Babu karahiyya naku ko? To wannan ruwaya ta mustamli ce dama, ina fatan fahimta, shi kaɗai zo da alkarahiya din, amma dai dole akwai kaddara shi a cikin wannan abun. Kuna ku ya zo babu safari bil masahifi ila ardil adwi ko? Yawwa. To amma tabbas akwai wannan ƙari ya tabbata daga cikin ruwayar al-mustamli cewa lalle shi ya zo da wannan ƙari na alkarahiya din. Allah sa mu dace. Ma'anar shi ne babin da zai mana bayanin hukuncin tafiya da masahif ƙur'ani rubutacce da ke cikin littafi haka ila ardul adui, zuwa ga ƙasashen abokan gaba kafirai kenan. Hakan ya halasta ko bai halasta ba? Me hukuncin yanzu ɗauki ƙur'ani in tafi ƙasashen kafirai, in je America, in je China, in je ina da ƙur'ani, ya halasta ko bai, musamman ƙasar China? Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan shine abin da babu zai tattauna mana. Malin cewa kadhalika yurwa an Muhammad bin Bishr an Ubaidillah an Nafi an Ibn Umar radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka nan aka rawaito wannan hukuncin mai nawa ne kenan? Shine in ka kaddara mai wancan karahiya din kenan. Haka aka rawaito karhanci ko haramcin tafiya da Qur'ani zuwa ƙasashen kafirai daga wato Muhammad dan Bishir, daga Ubaidullah, daga Nafi, daga Ibn Umar, daga kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai malin ce wa tabahu Ibnu Ishaqa an Nafin an Ibn Umara an Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan Ishaq ibn Ishaq mai sira yayi wa Muhammad ibn Bishir mutaba akan wannan riwaya din daga Nafi'u, daga Ibn Umar, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Asali musamman bari mu karanta hadisin tukuna. Malin cewa qad safara nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wa ashabu fi ardil aduwi wa hum ya'lamuna alquran. Kuma ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da sahabbansa sun yi tafiya zuwa ƙasashen arna, ƙasashen kafirai, Wahum ya'lamuna alquran, kuma suna sane da alqur'ani, suna ɗauke da sani da tilawa na alqur'ani. Yahmiluna alqur'an, ya'lamuna alquran. Abin da ya faru shine wasu na ganin cewa annahi anin safari shine mutum wanda yake ɗauke da alqur'ani ya je ƙasashen kafirai. Ina fatan fahimci wannan abun. Kun fahimci abun ko? Wasu na ganin kuma abin da ake shine mene? Rubutaccen qur'ani ko da izifi ɗin ko mene a tafi da shi mene ƙasashen kafirai. To shine Imam Bukhari ke fara maka raddi ga cewa a'a, ba wanda dan mutum ya harci qur'ani zuwa ba shine an je da qur'ani ƙasar kafirai ba kamar yadda wasu ka fassara. Ina fatan fahimta, tunda aga manzon Allah da sabai suna zuwa ƙasashen kafirai din da kuma mene qur'ani a kansu. Kenan zai lizimta kenan me ake nufi a hannun da ya zo a ciki kenan shine ɗaukan musafi kotun guda a fidda shi a ƙasashen kafirai. Allah samu dace. Malin ce qala haddathana Abdullah bin Maslama an Malikin an Nafin an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam naha an yusafara bil Qur'an ila ardil adu. Malik ke cewa haddathana Abdullah bin Maslama, Abdullah dan Maslama ya ba mu hadisi, an Malikin daga Malik, an Nafi'in daga Nafi', an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma daga Abdullah dan Umar Allah kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, naha an yusafara bil qur'ani ila ardil adu, ya hana a yi tafiya da alqur'ani zuwa ƙasashen abokan gaba. Ina fatan fahimci wannan abun. Kaga wannan ya nassanta cewa kenan ai shi manzon Allah na zuwa, ashe ba shi ake nufi ba, ana nufin kenan mushafi wanda yake rubuce a takaddu. Jama'an fahimci wannan abun ko? To malamai sun kafa hujja kuma to ya za a da maganar Hirakala kuma da aka rubuta mashi Bismillahir rahmanir rahim aslim taslamu wane ne aduka bi dayati Islami ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin an rubuta wani aya din. Ina fatan fahimta. Sai aka ce a wannan harka ce ta diplomasiya, sannan kuma ba qur'ani ne ka cokan aka kai masa ba. Jama'a na fatan fahimta wani abun. Amma yanzu ana nufin ko dai rabo mai kaso mai tsoka ko qur'anin ka kama hanya ka tafi da shi ƙasashen kafirai. Da haka malamai suka kasu gida biyu a nan wajen. Wasu suka ce eh, idan ya zama sanda za a je da qur'anin ƙasar kafirai din mun tafi muna da ƙarfi, to babu laifi a tafi da shi haka. Ina fata kun fahimta. Sai ka kwatanta kamar sanda sojojin musulmi ke da ƙarfi suna cin ƙasashe yaƙi, to don suka tafi da wannan ai ba wanda ya isa wa Qur'ani wulaƙanci, saboda akwai ƙari na wanda ya tabbata cewa makhafata an yana luhul ado. Abu ne sa annabi ya hana aje da Qur'ani ƙasashen abokan gaba, saboda kada abokan gaba su kama su wulaƙanta da Alƙur'ani din. Ina fatan fahimta. To da haka wani malamai suka ce to idan muna da ƙarfi ma zuwa da shi, idan zan kuma ba mu da ƙarfi a wajen da haka bai halasta ba, sai zama wannan hanin yana kan ga jama'ar da ba su da ƙarfi kenan. Jama'a na fata kun fahimci wannan abun. Ina ganin wannan tantancewa yayi haka sai zama kenan inda muke da aminci a dunkule kenan cewa Qur'ani ba zai tozarta ba, abokan gaba za su wulaƙanta shi ba, kenan za mu iya zuwa da wannan Qur'ani kenan. Inda muke da ɗarɗar muke ganin cewa a in an je za a wulaƙanta Alƙur'ani, to ba zai halasta mu ɗauki Qur'ani mu je da shi wannan ƙasashen ba kenan. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. A kuma kun ga yadda duniya ta kasance yanzu. Kaga a zamanin sahabbai ba a samu wani kafiri ne irin abin da yake Qur'ani wulakanci irin abin nan ba. Amma kaga mu a nan Najeriya da musulmi ke da ƙarfi, za ga cewa ana samun arna da ke Qur'ani wulakanci, kamar da faru da Gideon a ƙasar Kano, ya je Qur'ani 60 yana katsa kashi da shi. Gideon wani arna ne a garin Kano saboda wannan abin. Ga wani gadiya da aka samu a Zamfara shi ma wani lokaci can an wa Qur'ani irin wulakancin. Su dai Qur'ani akwai wani bidiyon taɓa gani wasu 'yan mata arna, ina jin 'yan Amurka ne ko ina ne, su ma suna ɗauko Qur'ani suna yaga haka. Gashi an bidiyon suna ɗan abin nan. To wannan dalilin da sa annabi ya ce kada je da Qur'ani ƙasashen kafirai kenan, saboda kada ya fuskanci a wulaƙanta shi. Ina fatan fahimta. So amma yanzu ya zami ya muka iya, in ka ce ba ka abin da wani zai iya downloading ma ya printing kuma yanzu. Ina fatan fahimci wani abu. Yanzu maganan ma a je da Qur'ani wani gari ko ba je wani gari ba, kamar ƙarfin ta ba ta shi sosai yanzu, saboda duk inda kake yanzu a duniya akwai Qur'ani din. Allahumma illa sai mu ce ai wani ba zai iya, in ya gan shi aka zai mai sauƙi mai wulaƙanci.
Ina fata fahimta. Ko ne tambaya a ce wani a ce Qur'ani wannan, to sai a ce kare je da wannan. Amma in shi ne je intanet sai koyi wani abin, to kuma shi jawo kanshi abin da ya jawo. Da haka ma malamai suka ce ma idan da arne zai zo tambaye ka da Allah a sai mai da Qur'ani, zaka sai mai ko ba ka sayar mai ba? Suka ce haramun ne, ittifaqi ne, ba za ka sayar da arne Qur'ani ba. Ina fatan fahimta. Sai ka ce mashi farko ya musulunta. Ta wata fatawa da muka ansa makon da ya gabata ko, wai gwamnan wani ina ne, gwamnan Edo ne ko ina ne, Ondo ne ko, wai ya zo ya an gina masallaci a gwamnan Hausa, ya zo ya shiga sahun gaba a yi sallah. Kamata su malaliman su ce a haraka dai ai sai an musulunta ake sallah tukuna, ko ba haka ba? To sun ba shi waje sallah, to in ya zo ce ba a sayar mai da kuɗin, sai a ce to ai baka musulunta ba tukuna, sai musulmi ke tabawa. La masuhu illa mudar, ana maganar mala'iku, ya ce to kai kuma baka da tsarki, sai ka musulunta tukuna, ka musulunta zaka sha romo da falala. Ina fatan fahimci wani abu. Ba za a sayar ba. Hatta karatun addini malamai sun ce ba a kantar da kafiri karatun addini mai zurfi. Kuma gashi nan da suka karatun addini mai zurfi mun ga abin da ke faruwa. Shine suka zama wanda ake cewa orientalist, da larabci ana cewa al-mustashriquna. Suke duk wani yamutsi da kake ganin ana yi a cikin duniyar musulunci yanzu, za ga cewa kusan suke yaɗa ta. A da zamanin baya wasu aƙidu sun kamar sun mutu a duniya, kamar harkar mu'tazilanci ta yi lub, an kashe ta, sai Bin Taimiyya sun mata dukan kawo ta lugu-lugu. Ina fatan fahimta. Kamar wannan abun to, amma yanzu wa'annan suka taso, yan wannan Yahudan duniya da wannan, sai suka ringa haɓaka sufanci, suka ringa haɓaka mene, mu'tazilanci. Suka zo Qur'ani sai su ce a aya kaza ta saba da aya kaza, aya kaza ta saba da aya kaza. Kun ga wannan Abdul Jabbar din ko? Na rantse muku da Allah, wata inda an bashi da yanzu ya zo kan Qur'ani, wallahi da zai face Qur'ani ma ba daidai yake ba, aya kaza ma ba daidai take ba, wallahi da an bashi ya zo kan wannan abu. Ai bar ku ji abin da malamai suka ce. Duk wanda kaga ya fara taba Sayyidina Muawiya dan Abu Sufyan, ya face ai Muawiya azzalimin sarki ne, ai shi ya fara canza kaza, ya ce to ka jira sai ya dire. Ina ne direwarsa? Shine ce Qur'anin ma ƙarya ne. Yace domin Muawiya labule ne, wanda ya bankaɗa me zai, ina zai shigo? Ɗaki zai shigo kenan. So duk wanda ya fara taba Muawiya, ai shi ma Abu Jabbar da abu ne fara kenan, taba Muawiya, taba kaza kaza, sai aka fara zuta wasu wane ne, sannan aka zo sahabbai kana kana, har aka zo kansu Abubakar din, har aka zo kan su waye, har manzon Allah sai da wani ya ci mutunci gashi nan. Yana ce yana kare manzon Allah ne, amma ƙarya yake. Da haka ake kare manzon Allah? Shi awa kuma zai kare manzon Allah? Me yi na kare manzon Allah? Shi ya waye koya manzon Allah ma duk duniya? Ma'ana shi ya karantar da wani mutum ɗin manzon Allah ne? Ya za samu da an ga mutane su Bukhari sun gama karantar da duniya, sun hikaito man rayuwar manzon Allah gaba ɗaya, ya ce zai rusa su. Ina fatan fahimta. Haka duk wanda ya shiga wani abin, to su oriental su suka rayu da irin wannan tunanin. In ka je ƙasar Misra ana fama da wannan matsalar. Na sha kawo muku wasu misalai irin Ibrahim Adnan da suwaye, irin su Asaqaf, ina fatan fahimta, irin su Sheikh Mahmud Shiltut, su Muhammad Abdu, su duk da wasu suna yi da gaske ne, amma wallahi wasu an cusa masa ra'ayi na wani abun. In ka ji irin famar da ake da su, suna nan a ƙasar Misra, wasu kaɗan a cikin Yemen da wani za ka samu suna abin nan. Kuma da me za su yi? Za zo da sunan wai suna bincike da ƙwanƙara addini, suna kuma dagwargwar lissafin addinin musulunci ɗin. Shi yasa malamai suka ce to ba a karantar da arni, kuma musamman Imam Malik ya fi kowa tsani akan wani abin, ce ba a karantar da arni addinin musulunci, ya fara musulunta tukuna. Saboda in ya koya shi kenan, ya je samuwa wayan musulmi zai faru. Ko a Najeriya abin da ke faruwa kenan, sai su je su dan koyi larabci su yi kaza, sai su je ƙauye. Ƙauye nawa suka mai arna da sunan sun iya larabci? Ko ba ku gani ba ne? Fasto Suleiman wanda ya musunta yana base Abuja, asali dan wajajen Bauchi ne. Ba haka ya ce yayi ba, ya je an tura su ne daga Najeriya, aka suka je bisa ka koyo larabci, sai ya je ya sa kaya na musulmi da rawani da komai, sai ya zo ce to ai shi liman ne ya zo yi masa karatu, sai ta zuba masa larabci suna sadaqallahu azim. Ina fatan fahimta. Wallahi sai zo ce to Yesu Almasihu, ai Almasihu shine Jesus, shine Almasihu a cikin da ya zo abin nan. Sai kafin ka ci haka ya mai da musulmi da yawa arna a cikin abin nan. Da haka a ka'ida ba a kantar da su, kuma ba a sai masa littafin addinin musulunci. Allah shi yayi wannan abin da muke gani na ake ciki, raunin musulmi ne kai ga shi kenan abin ya zama haka nan.
Muna fatan Allah karfa addinin musulunci da musulmai. Wannan shine ƙarshen wannan babi insha Allah ta'ala. Imam Bukhari ce kuma babu takbir inda harbi, babu zai mana bayani kabar bari lokacin da ake yaƙi, ana gwabzawa sai kabbara ta zama wani shine abun mora, abun cajin mu kenan. Malik qala haddathana Abdullah ibn Muhammadin qala haddathana Sufyan an Ayyuba an Muhammadin an Anas radiyallahu anhu qala sabbaha Rasulullahi sabbaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Khaybara وقد خرجوا بالمساحي على أعناقهم فلما رأوه قالوا محمد والخميس محمد والخميس فلجأوا إلى الحصن فرفع النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يديه وقال الله أكبر خربت الخيبر خربت خيبر إنا إذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين وأصبنا حمرا فطبخناها فنادى منادي النبي صلى الله عليه وسلم إن الله ورسوله ينهيانكم عن لحوم الحمر فأكفئت القدور بما فيها تابعه علي عن سفيان رفع النبي صلى الله عليه وسلم يديه. مالك قال حدثنا عبد الله بن محمد المسندي مالم عبد الله بن محمد يا بام حديثي قال حدثنا سفيان سفيان يا بام حديثي عن أيوب دغ أيوب عن محمد دغ محمد عن أنس رضي الله عنه أنس بن مالك الله قال ما سيدا قال يشي صبح النبي صلى الله عليه وسلم خيبرا manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yayi sammako a garin Khaibara. An fahimta, ya dira Khaibara da sabah da sassafe. Garin Khaibar gari na Yahuda da suka ci amana wajen can garin Madina. Ina fatan fahimta, sun ci amana sun wasi annabi ya ce Allah ya kuma malaka cewa aje a diran masu. Aka yi waye gari aka can aka dira a garin Khaibar din. Wa qad kharaju bil masahi ala naqihim, sun fito da sango masahi kayan noman su kamar ka ce fatanya da garma, ala anaqim sun dora auyukan su za su je gonakin su. Falamma ra'auhu, lokacin suka hango manzon Allah da rundunar sojojinsa, qalu sai suka ce Muhammadun wal khamis, wallahi ga adam Muhammad nan ya zo da rundunonin yaƙi. Al khamis nau'i ne na strategy na yaƙi wanda manzon Allah ya zo da shi, shine in raba runduna gida biyar kamar yadda 'yan ƙwallo suke, ko akwai midfielder ko akwai attacker ko to akwai kuma wani wani kuma strikers da to ba zai gun alhamisin da yake aka ƙwallon ma a tsari take balle ko ba haka ba. Yawa shine khamis, shine a samu ta runduna wadda ke gaba, ina fatan fahimta, a samu ne ke wadda kuma take tsaye, akwai wadda ke ba, akwai hagu da dama, ka ƙara runduna gida biyar kenan. To shine alhamis din. Kusan irin wannan tsari a yaƙi ba Laraba ba su san shi ba, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya kawo irin wannan tsari na yaƙi din. Kun fahimci wani abun ko? To suna gani sun san da manzon Allah ke tsara yaƙin, shine ke cewa wallahi, suka ce wallahi ga Muhammad nan ya zo da rundunarsa ta alhamis, a irin wannan tsarin kenan. Sai suka ce Muhammadu wal khamis, suka je suna ta faɗa junansu kenan. Falaja'u ila alhisni, sai suka fake zuwa ga ganuwarsu. Alhisn shine ganuwa, suna da ganuwa a garin, suna da ƙofa. Sai suka shige garin, sai suka kulle ƙofa ta yadda manzon Allah da sahabbai ba su iya faɗawa cikin ba. Shi za ku ga littafi mai suna Hisnul Muslim. Ina fatan fahimta, ba Husnul Muslim ake cewa, Husnul Muslim za ga cewa Hisnul Muslim, katangar musulmi daga dukkan wani sharri. To shine sai ce farafa annabi sallallahu alaihi wasallam ilaihi, nan take sai manzo Allah daga hannayensa sama wa qala, sai ce Allahu akbar, ya rangada kabbara cewa Allah shine mafi girma. Yace kharibat khaybaru, Khaybaru ta tashi aiki, Khaybar ta rushe kenan, ba wata sauran Khaybara a irin yadda take a hannun Yahudawa da tattalin arzikin da gonakin da sauran, ba wai garin ne gaba ɗaya rushe ba. Ina fatan fahimta. Inna idza nazalna bi sahati qaumin, mu sojojin musulunci mun kasance idan muka dira farfajiyar garin waɗansu mutane, kai fasa asabahul munzarina, wayo garin wanda aka gadi ya munana, shine sa'a sabahul munzarina, waɗanda aka gargaɗi suka ƙiji, to wayo garin su ya zama ya munana kenan in har suka bari muka duro wajen. Yanzu wannan a yaƙi na ga muku bayan ce to haka ake son an tafi yaƙi, akwai wajen da ake tawalu, akwai wanda kuma babu tawalu, akwai yaƙin baka. Ba ka ji to shikenan tunda sun gudu, Allah sarki, to a ɗan saurara ko za su yi tunani. Ina fatan fahimta.
Ina sai su je huku da wasu abubuwa kenan. Kawai shi kenan kai sun tsorata, masha Allah, inna idza lazanna bi qaumin fa sa'a sabahul mundarina harbar Khaybara. Ba wani lafazi na sauƙi, don ba magana wajen sauƙin ba ne tukuna. Sai da aka zo aka yi layin su ne tukuna annabi ce to a kalli ɓangaren sauƙin, duk wanda yake mayaƙi ne kaza a gididdibe su, yara da mata kuma a aje su gefe kaza da kaza. Ina fatan fahimta. To ba koyaushe ne ake maganganu kaka ji mun cewa kalmatu ɗai ba sadaka. Yanzu ka je kai ce za ka yi mu'amala da wani katon arne maki musunci faɗa musu ka ce ka mai kalmatu ɗai ba. Allah sa mutane suna fahimta. Nan a nan kuma sai ka kalli menene maslaha da dace a wajen. Ya fito ya caccaki musunci, sai ka kuma kana ce kana mai magana mai daɗi. A ba magana mai daɗi akan wani abu, sai ka gaya mai magana ka kunyitar da shi a wajen, a tozartar da shi. Kuma musamman su an raka ga ba su da kara, mu ne musulmi muke kara. In aka ta aka zauna ga suna ce su kaza su kaza, saboda suke so ga musulmi kuma suna ta abin nan, suna ta jinyewa, suna ta magana na laushi. Allah shi kyauta. Malam ke ce sai ke cewa asabna humaran, muka samu jakuna a garin Khaibar na bati, fada bakhnaha, sai muka yanka muka dafa, shine da bakhnaha, muka dafa su. Fanada munadin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai dan shelan manzon Allah ya shela, inna Allah wa rasulahu, lalle Allah da manzansa, yanhayanikum an luhumil humur, suna hana ku cin naman jakuna. Fa ukfi'atil quduru, sai aka kifar da wato tukwane, qudur jami'in qidr, tukunya, qudur jami'in sa, sai a ukfi'ati ne aka kifar da su da naman da komai, bima fiha, duk da cefanen da aka yi ta rubuta tasiri da aka zuba, duk sai aka zubar da su kenan. Sai manzo Allah ce a zubar, ba za a ce to a zazzara naman a sha roman ba. Ina fatan ban shi wani abun. Sai aka kaba aka zubar da su kenan. Man sahabbai kenan, haka suke biya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka ce tabahu Aliyun, Aliyu ya baya, an Sufyan, ga Sufyana, rafa yadayhi, rafa annabi sallallahu alaihi wasallama yadayhi. A cikin shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya daga hannayensa wannan kabbara din, ya ce Allahu akbar. Ina fatan fahimta. So Allah samu dace. Kuma kabaran tana ruda sosai fa. Malai ce babu ma yukrahu min raf'i sauti fit takbiri, babu zai mana bayanin abin da aka karhanta na daga murya da kabarbari. Raf'u saut bit takbir, daga murya da kabarbari in ana tafiya a wajen yaƙi ko an dawo yaƙi, to ana yi. Abin da wannan babu shi kuma ke bayani shine ka muɗa murya ta da sai ka gundar da kanka wahala. Ina fatan fahimta. In ba haka ba shi ma gashi yana kabbara din. An fahimci abin ko? Malam sai ce qala haddathana Muhammad bin Yusufa qala haddathana Sufyan an Asim an Abi Uthman an Abi Hurairah an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa kunna idha ashrafna ala wadin halalna wa kabbarna wartafat aswatuna فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم أيها الناس يا أيها الناس اربعوا على أنفسكم فإنكم لا تدعون أصما ولا غائبا إنه معكم إنه سميع قريب تبارك اسمه وتعالى جده. مالك حدثنا محمد بن يوسف، محمد بن يوسف يا بام حديثي، قال حدثنا سفيان، سفيان يا بام حديثي، عن عاصم دك عاصم، عن أبي عثمان أبي عثمان، عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال دك أبو موسى الأشعري الله قال مسداتي كنا مع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، من kasance tare da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Fa kunna idza ashrafna ala wadin, mun kasance idan muka haura, ashrafa ay tala'ana, idan muka haura ala wadin akan wani kwari, wadi kwari kenan, idan muka hauro wani kwari, halalna sai mu ta halili, wa kabbarna sai mu kabbara. Ina fatan fahimta. To kaga tun da ya ce wadi a nan wajen, dole a fassara sauran hadisan zo nan gaba. Dole wadi ya koma na nufin ma'ana in sun zo inda yake da tudu kenan. Amma asalin wadi shine mene? Loga abin nan wajen da yake ƙasa. Ina fatan fahimta. Me yasa za mu fassara hadisi zan su dace da sauran yan wani hadisi ko za mu karanta cewa in annabi ya zo inda yake tudu ne ko saman dutse, to a nan la ilaha illallah, Allahu akbar, kabar bari ake. Idan kuma an gangara ne sai mu ji mai manzon Allah yake faɗa insha Allah ta'ala. Sai yake cewa wa kunna idza ashrafna ala wadi, mun kasance idan muka haura wani wadi, Halalna, sai mu tahlili, shine faɗin la ilaha illallah. Wa kabbarna, sai mu kabbara. Wartafa'at aswatuna, kuma sautukan mu sai su sama. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, irba'u ala anfusikum, shine ma'ana irfaqu ala anfusikum, ku sauƙaƙa wa kawunanku. Fa innakum la tad'una asamman wala ga'iba, ku sani ba kurma kuke kira ba, shine asammu, ba kurma kuke kira ba, wala ga'iban, ba wanda yayi nesa ba a ganin shi ba ne kuma kuke kira, ba wanda baya nan ba ne. Innahu ma'akum, wanda kuke kira kuke kabbara kuke addu'a gare shi yana nan tare da ku. Innahu sami'un qaribun, shi mai ji ne mai amsa addu'a ko kuma qaribun, kusa da ku yake. Tabaraka ismuhu, sunansa albarkarsa ta yawaita. Allahu akbar. Wa ta'ala jadduhu, kuma girmansa ya ɗaukaka. Ina fatan fahimta. So mahallin sha shine annabi ya ce da su mene? Irba'u ala anfusikum, ku rage ɗaga sautin ku. Ba ana kore sautin ba ne gaba ɗaya, amma su rage ta yadda ba sai sun tsananta wa kansu ba. Jama'an fahimci wani abin ko? Sannan wannan na ce yana nuna mana karantar da mu kuma yawaita addu'a halin tafiya, dan ya ce innakum tad'una asamman wala ga'iban. Ina fatan fahimta. Sannan wani yana tabbatar da aqida ta Ahlus sunna shine inna Allaha sami'un, Allah mai ji ne, Allah ba kurma ba ne. Wanda ya ce Allah ba kur baya ji, to yana cewa Allah a san mu ne kenan, dan babu wani abu bi haka, ba wata kafa tsaka-tsaki wanda ba haka ba. In ka ce wani baya ji, ka ce menene kenan? Kurma ne. Ina fatan fahimta. Ko dai zama abu kanmu ne gaba ɗaya, ko kuma a san mu ne gaba ɗaya. To Allah kuma Allah sai dai aibata gumaka cewa ba sa ji, cewa me yasa suke bauta abin da mene, afala yarawna Allah yarju ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'a. Ba sa kallo wanda suke bauta ɗin nan ba ya bai da magana, ba ya kaza, ba ya kaza. Ashe rashin iya mai magana ga cin abin da ke disqualifying a bauta abu kenan. Allah sa kuna fahimta. Shi ko Allah tun da yana ji, ashe wata alama ce ta mu ji daɗi, mu ji zan bauta masa. Ashe ba ni mai Allah bace Allah ya ba mu labarin cewa yana ji. Ina fatan fahimta. Kuma yana ansa, kuma yana kusa da mu. Ina fatan fahimta. So wannan dukkan siffofi daga gine asma wa sifat, in an zai an kula da su, za mu ga cewa mu ni'ima ce gare mu da Allah ya mana. Allah sa mu dace. To tabaraka smuhu, sunayen Allah albarkarsa ta yawaita. Duk abin da ka yi dan waƙa sa sunan Allah. Za ka buɗe ƙofar ɗakin ka ce bismillah, wando ka ce bismillah, hula za ka sa bismillah, komai ka ringa sa sunan Allah ce za ga albarka a ciki. Hatta saduwa da iyali ka ce bismillah. Ina fatan fahimci wannan abin. Abinci za ka ci ka ce bismillah, komai to za ga albarka cikin al'amuranka. Wa ta'ala jadduhu, sannan kuma girman Allah ya ɗaukaka, shine jadduhu ay azmatuhu alat, girman Allah ya ɗaukaka. Allah samu dace. Ana namu lokaci ya ƙure, amma ina ganin za mu ƙara hadisi babi ɗaya, muna da minti 3. Malam ce babu tasbihi idza habada wadiyan, babun da yake mar zai kantar da mu yin tasbihi idza habada, ai idza nazala wadiyan. Kun ga da zamin ce wadi dole a fassara shi da sharaf, ko ba haka ba? Dan kuma ya ce tasbihi idza habada wadiyan, tasbihi cewa subhana idan mutum ya habada, ma ma'ana habada, idza nazala, idan gangaro cikin wani wadi, kwari kwari ko inda ke ƙasa haka dai. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن حسين بن عبد الرحمن عن سالم بن أبي الجعد عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال كنا إذا سعدنا كبرنا وإذا نزلنا سبحنا. مالتي حدثنا محمد بن يوسف، محمد بن يوسف يا بام حديثي، قال حدثنا سفيان، سفيان يا بام حديثي، عن حسين بن عبد الرحمن، دغ حسين بن عبد الرحمن، عن سالم بن أبي الجعد، daga Salim Abi Ja'ad, an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, daga Jabir dan Abdullahi Allah ƙara masa yarda, ƙala ya ce kunna idza sa'idna kabbarna, mun kasance idan muka hau inda yake hawa kabbarna, sa'idna irtafa'na, muka hau su'ud shine tafiya zuwa ga sama, ascending kenan ko yawa, shine su'ud, tafiya zuwa ga sama. To kabbarna sai mi kabbara. Wa idza nazalna, idan muka sauko muna gangara inda yake ƙasa ƙasa ne kuma nan sabbahana, sai mun ga subhanallah subhanallah. Ina fatan fahimta. To wannan musulmi kenan, kaga wai a tafiya ma sai da aka koya maka zaka tafiya.
In ka hau tudu ina ya zaka ce, in ka gangaro kuma ya ma zaka ce. Kuma fa wannan ba wasu in ka kama tafiya zaka je wani ƙauyen ku ba. A nan Tudun Wada in ka gangara nan gangaren Santara su to akwai maganar subhanallah subhanallah a wajen. Malam Bashir, kana da yi ko? Ina fatan fahimta. To idan mutum zai hauro kuma zai taho, kaga hawa ce nan wajen. Allahu akbar, Allahu akbar zai kenan. Ina fatan fahimta. Tin da ki tudu ne haka, to in ka je kabbara ake sauka kuma sai a bene a ringin tasbihi a wajen. Malamai suka ce abin da yasa ake kabbara sanda za a hau, shi waje wanda yake da tudu yana da cikar ido ko, to shine kake cewa Allahu akbar, girman wannan abu da tudun shi da menene bai kai Allah madaukakin sarki ba. Ina fatan fahimta. Gangarawa kuma kaga baka da control a wannan wasu ne kake sallama Allah subhanallah, tsarki ya tabbata Allah, domin ba wanda ya cetar da kai daga sharrin gangarawa ba Allah madaukakin sarki da sauransu ba. Jama'a fatan fahimta. Wannan kuma na karantar da mu kamar faɗa cewa shi musulmi kowanne abu zai a rayuwarsa akwai shirya ta manzon Allah akan wannan abu. Ba wani abu da muke mu haka nan, mu ba kamar arna ba ne da wanda sai ranar Lahadi suke zuwa su yi tafi su yi tafi ai bannan yawa thank you Jesus a bar wajen shikenan. Amma mu kullum ko me za mu yi akwai shiryar manzon Allah cewa ga yadda za mu yi, kar mi kaza mi kaza, wanda in kaza ki afuli kai tuna ka abin sai ga cewa kai akwai hikima cikin lamarin nan. Allah samu dace. Muna godiya ga Allah ne mu musulmi. Allah ka tabbatar da mu akan addinin musulunci, ka tabbatar kan imani. Allah ka jaddada imani cikin zukatanmu, ka sa mu kare akan imani da musulunci. Na'am.
Malam, wannan hadisi guda biyu.
Na'am.
Abin da ke fahimta.
Na'am.
Hadisi na farko, wata yana ya zo da kamar zabi na abu biyu.
Na'am.
Takbir ko tahlil, duk wanda za ka yi, za ka iya ɗaukan kowanne kenan kai a yayin da
Ban ji ba fa.
Wannan hadisi na farko.
Na'am.
Da sahabbai suka ce suna yin kabbara, suna yin tahlil. Wannan ya zo da abu biyu kenan. Mutum yana da zaɓi. Ko kai takbir.
Ko kai kabbar ko kai tahlilin ko kuma ka haɗa biyun ba. Dan ya ce halalna wa kabbarna, kaga ya haɗa kenan. Allah samu dace. So akwai ɗalibai su fara jarabawa na nan makaranta, ina jin na mai sunan shi na ne koko wani yan gwaje-gwajen nan shine ko practical ko. To muna masu fatan alkhairi, Allah ba da nasara, Allah sa ai asa'a, Allah sa ba mamaki, Allah kare ku da sharrin waye da ne ko ba haka ba. Muna masu fatan alkhairi. Sannan dukkan inda musulmi suke muna masu wannan addu'a din, Allah sa ai asa'a, Allah ba da sa, Allah kare fitina, Allah buɗa muku ya sauƙaƙe al'amarin. To muna addu'a ga na'am. Wa alaikum salam.
Tambaya ne dangane da hukuncin da aka ce bai halatta kafirai su a ba su su mallaki Ƙur'ani ba.
Na'am.
Har ya shafi kofi wanda yake kamar da turanci kenan. Domin nakan ga wasu jami'o'i a maimakon cewa prof, za ga ɗaliban suna wanda ba musulmi suka riƙe kofi na Ƙur'ani amma kamar na turanci ko na Hausa.
Gaskiya magana bai halasta ba. Saboda ai su musulmi ma fa kakkas manta fa akwai Chinese a wajen malamai. Musulmin da bai da tsarki ya halatta ya karanta ma Qur'ani ba ma ɗauka ba tukuna? Ko? Akwai wannan magana ma tukuna ba ma arne ba. Na fata ka fahimci wannan abun. So haka ɗin ba daidai ba ne. Zan yi na karatun lo ya bana mun waye gari ne mun zama cikin wata ƙasa wadda kawai sai dai musulmi su yi guji tsoron Allah da Allah ce fattaqullaha mastada'atum. Mutane su tsoron Allah gwargwadon iya wasu kawai. Wani abu yanzu ka je ka ce mai yiwa su a law ɗin an ba su damar yin haka. A faculty of law ɗin misali akwai wannan abin. Kuma kai yanzu bayan da baka dama ka hana wannan abin. Kuma kai ba kai ne dean ba, ba kai ne abin nan BC ba, ba kai ne kaza da kaza ba. Sai dai kawai kai sai ka yi tsoron Allah gwargwadon abin da za ka iya. Amma haƙiƙani shine bai halasta arne ɗauki Ƙur'ani ba. Allah samu dace. To shikenan. Allahumma qasim lana min khash. Na'am. Alaikum salam.
Maganan goman ƙarshe na goman farko na Shin manzon Allah ya yi wannan ina so.
Eh. A manzon Allah ya yi su mana. Ai shi ya karantar da mu cewa goman farko na Zulhijja suna da wannan falalolin. A huɗu ba mun bayani wancan makon jiya ne ma shekaran jiya kai huɗu ba mun bayan cewa suna da faloli da yawa. Akwai ayyukan da ake so mutum a kwanaki 10 nan na farko na Zulhijja. Na farko kaga ana son mutum shi aikin in kana da wadata ma wajibi ne ka aikin haji. Idan kuma ka yi aikin haji na farilla To musabi ne ka koma ka aikin hajji a wannan wata din. Aikin hajji da umara ana son shi. Sannan akwai azumi da ake so mutum yayi. Hadisi ya tabbata annabi yana azumi a ɗaya kan matan ya cewa annabi yana azumi da tara, sai dai exclusion na magana azumin ranar Asabar in ya shigo. Za ka yi azumi yau, gobe, jibi, gata, sai har sai Asabar ta kiwo sannan ka shiga. Annabi yana yawaita azumi. In mutum ba zai ba, mafi karanci maka ce kai wasa da azumin ranar Arfa. Sannan kuma annabi yana cewa a yawaita addu'a a cikin kwanakin nan, amma kuma ya kwaɗaita da ƙarfin yin addu'a ɗin ranar Arfa ɗin, saboda ya ce ita ce mafi alkhairin addu'a. Sannan yawaita addu'o'i da ambatan Allah cikin wuni, subhanallah walhamdulillah da sauransu, sadaka, dukkan ayyukan alkhairi. In fa dai annabi ya ce babu wasu kwanaki da an Allah madaukakin sarki yake so a yi mashi wasu ayyukan alkhairi a cikin su irin wannan kwanaki 10 farko na watan Zulhijja din, ba su. Duk wani aiki da ka yi ka burge Allah, to ba irin ka yi a wannan kwanaki 10 din. Duk wani aiki da ka samu falala daraja, babu irin ka yi a wannan kwanaki 10 farkon nan na Zulhijja din. Da haka kaga da mutane sukan gafala, amma da azumi ne da za a fara sawo gero ana ta shirye-shirye. Malamai suka ce har kwanakin azumi ba su kai falalan waɗannan kwanaki 10 ba. Kwanakin azumi ka hannu ina tunani wasu suka ce a dararen azumi sun fi daren 10 ƙarshe na azumi sun fi dararakun wannan kwanakin. Amma da na tsaya na kalli magana fa cewa in an ce al-yawmu yawmun wahidun, ana nufin fa ba ranar ba ne, har da daren ake nufi. To shi kuma ce ma min ayyamin, ayyam annabi faɗa, ina fatan fahimta. Da haka da dararakun da daren da wunin dukkan masu albarka ne. Bai kamata a ce musulmi ana ganin suna gafala daga wani abu ba. Saukar Qur'ani, karatun kaza da kaza, sadaka, bai kamata a ce muna sakaci da wannan kwanakin ba. Allah samu dace. Wa alaikum salam.
Malam, idan azumin ya zo ranar Asabar, ranar Arfa ya zo ranar Asabar.
To wannan matsalar dai musamman fato da ke makarantar shi ne ba za a yi ba. Kasancewa annabi ya ce kakku yi azumin ran Asabar in ba na farilla ba ne. Eh, na'am. To Allah sa mu dace. Ina jin Malam Usman abin da so a faɗa kenan, dan shi yana na aka huɗu ba. To abin da faɗa dai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwin bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. أبري.